Wani bawa Allah ne yake cewa ya dawo daga tafiya ne.
Na'am.
To sai zamto ya ajiye azumi saboda lalura ta tafiya. To da ya dawo gida da yammaci bayan sallar la'asar sai
Daga can ya taho da azumi, baya azumi saboda lalura ta.
Sai dawo gida sai ya samu matarsa ba ta azumi.
Tana haila.
Yawwa. To sai zamto ta samu tsarki. Sai same ta ba ta azumi, sai ci, sai zamto sai ya tara da ita. Sai dai abin kuma zai dame shi.
Ba komai. Ba komai. Halali ne, baka ga mai mushkilatun mutasar ya kawo ba mas'alar ko ajibu ne bi burhani. Wai mutum ne da azumi ya yi abubuwa guda uku, kuma duk kowanne ya samu lada, babu zunubi. Da rana ya ci abinci, ya sha ruwa, ya gat, ya kwanta da matarsa, ya fito kuma ya ga masallaci a ƙofar gida da aka gina sabo, ya sa aka rushe, kuma kowanne lada ya samu, ba komai. To irin wannan wane ya faɗa ko a mushkilatu mutasar ko ya yi tafiya ya dawo ba azumi a kansa, yana cin abinci. Dama in ya dawo gida zai ci gaba da cin abincinsa ai, tunda yana kan uzurin tafiya ko in kuntum safarin ko ala maradin ala safarin ko faidatu min ayyamin har. To kaga ya dawo kan tafiya, cin abincinsa zai, domin Allah ne ya ba shi dama, wannan ruhusa ce ilahiya. Ita ko matan nan tana cikin cin abincinta saboda tana jini, jinin kuma ya ɗauke da rana, ta yi tsarki, ta yi komai, ai ba a ɗaukan azumi da rana. Za ta ci gaba da cin abincinta, sai dai ta yi niyyar azumi kuma gobe. Sai ya zo baya ba ta kwaras. An gamu ko? To wannan masallaci kuma yadda malam ya kawo a mushkila kawai ce, sai kuma yana da wani filinsa yake so zai dan gina dan gida a ƙofar gida nasa ne, bai bayar ba, bai izini ba, kawai yana zuwa sai ya ga an gina masallaci a gurin. Ai haramun ne masallacin, ko sallah a ciki ba za a yadda a yi ba. Wa ardun magasuba, haka Shehu Halil ya ce, ƙasa da aka ƙwace aka yi masallaci, ai la yahillu as-salatu fiye, shi masallacin ba a sallah cikinsa. In kuma an yi wanda bai sani ba za a karɓa, to amma za a samu matsala rashin kamalar lada. To yana gani an gina masa ba izini, ba ruwansa. Da wannan masallacin da shago duk ɗaya ne, kawai ya rushe, kawai filinsa yake so, wannan ya halatta, haƙƙinsa ne. Wannan haka ne. Allahu alamu.